Assalamu alaikum rahmatullah, barkanku da zuwa wannan tutorial din da zan koya muku yanda za ku fara amfani da wayanku, wato smartphone naku, domin me? Ku fara samun kuɗi online. Mafi yawan mutane kana da waya, babban waya, wato Android ko kuma iOS, amma cima kuɗi kawai yake yi, ba ka samun kuɗi da shi. To wannan class din, ko kuma ce wannan tutorial din, zan nuna muku ne wani method inda za ku rika samun kuɗi ba tare da kun sa kuɗin ku ba. Kamar yadda kuka sani, mafi yawan wurare kamin ka samu kuɗi sai ka biya kuɗi. So a wannan abin da zan koya muku, ba ka needing ka sa ko ₦5 naka a cikin platform din. So menene wannan nake so na koya muku? Kamar da kuka gani a description din, shine survey. Abin da ake nufi da survey, ko kuma menene survey? Survey, kamar yadda kuka san questionnaire, irin a baka question ne ka yi answering a biya ka. Ba irin question da kuka saba an samu mutane kyauta ba. A wannan Turawa ne za su biya ka, wato za su baka question ne ka yi answering sai su biya ka. So ana amfani da tips and tricks ne domin a yi answering questions din, ko kuma domin ka samu platform din su biya ka. In ba kana da ido a cikin wannan survey din ba, ko ka shiga, ina tabbatar ma aikin banza za ka yi, sai ka gama ka kasa samun a biya ka. So don haka shi yasa a wannan class din zan ga muku ko me kamata ku sani game da abin da ake nufi da survey. Kuma Allah ya yarda, by the end of class din nan za ka iya survey, kai ma za ka fara cashing out abin da ya tashi daga maybe 1,000, 2,000, 3,000 a kowane rana, in har ka ɗauki wannan class ɗin seriously. Kada ni cika ku da surutu, bari mu fara kai tsaye. Amma kamin mu fara, ku danna mana subscribe, ku yi kokari ku yi mana clicking subscribe a ƙasa in ba ku yi subscribing ba kenan. In kuma kana kallon bidiyon nan ka riga ka yi subscribing, ka yi kokari ka mana liking saboda ya je viral, mutane su ma su samu su amfana. In kana da wani question kuma, kakka manta kai mana drop in a comment section. Ta yiwu kana kallon mu yanzu ne a inda baka yi login na YouTube naka ba. Abin da za ka yi kawai abu mai sauki ne, ka je YouTube. In ka je YouTube kawai ka yi searching in Arewa TV, sai ka shiga cikin abin nan platform namu. Kana shiga in Arewa TV a YouTube, za ka ga wannan bidiyon, ka shiga. Kana shiga kawai ka danna subscribe, ka yi liking, sannan kuma ka yi commenting. Bari mu je kai tsaye. Abu na farko wanda zan koya muku a wannan wurin shine ku san menene survey. Na riga na muku bayanin menene survey, ko kuma ce abu na farko shine menene survey. Menene survey? Survey, kamar yadda na gaya muku, questions ne, wato Turawa suke neman su san answer. Ba wai su san answer ba, irin kamar misali wanda ya riga ya san abin da ake nufi da questionnaire ya san me nake nufi. So za a baka questions ne, misali a tambaye ka shekaran ka nawa, kaza kaza kaza, irin dai questions haka. Ba wai sensitive data naka ko kuma abin da ya shafi rayuwanka ba. A'a, question ne za a tambaye ka: ka taba siyan babban waya? Eh, na taba siya. In ka taba siya, wani iri ka taba siya? Eh, yanzu nan in zaka siya babban waya, wani iri kake so ka siya? Irin wayannan questions ne kawai fa. Da zaran ka gama answering, a biya ka. So abin da ake nufi da survey kenan. Yanzu in kun san menene survey, sai mu je abu na biyu da ya kamata ku sani kamin mu je practical examples yadda za ku yi survey sannan ku yi cashing out. Abu na biyu da ya kamata ce ku sani game da wannan survey din shine ya kamata ku san nawa ake iya samu a survey. Idan ka fara survey, a rana za ka iya tashi da abin da ya tashi daga maybe $1, $2 har zuwa $10 ma. So ka gan kai converting nashi zuwa naira ko kuma Ghana cedis ko kuma duk inda kake kallon mu, za ka ga cewa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Muƙaddara ni na yi amfani da naira ne, so a rana kana samun 2000 zuwa 2005 a kowane rana. So kaga abu ne wanda in kai times nashi zuwa wata ɗaya, za ka ga cewa ka tashi da abin da baka tsammani. Abin da ya kamata ku sani a na uku, ko kuma abu na uku da ya kamata ku sani, shine ina ne ake samun survey. So survey, kamar yadda kuka sani, yanzu za ka yi tunanin, a to in question ne kowa ma zai iya neman questions a yi je answering. A'a, akwai inda ake samun surveys. Akwai wurare da yawa da za ka iya samun survey, amma wuri ne wanda zan ce ina gani kamar an yi restricted nashi, ba kowa ne ake iya gaya ma wannan wuraren ba. Amma akwai groups wanda idan ka shiga, duk wani survey da ya fito, wato masu zuwa su yi researching akan survey, duk wani survey da ya fito za ga sun yi muku dropping nashi a group din. So akwai group, zan muku dropping group link din a ƙasa. Duk wanda ke da niyan fara survey, ke niyan fara samun kuɗi da wayan shi through survey, ya yi kokari ya joining wannan group din. In ya joining group din, duk wani survey da ya fito ko kuma duk wani abu da ake da shi akan survey, ko wani question ma, ko wani matsala kan survey, za a rika muku dropping update a wannan group din. So wannan group din za a iya rufe shi at any time, amma in kana kallon wannan bidiyon, ka duba karkashin wannan bidiyon, za ka ga group din, za ka ga group kusan guda biyu. So kai group 1 da group 2, duk kai joining group din. So da me? Duk wani abu da ya tashi a harkan survey da inda za ka samu kuɗi ta survey, za a rika yi muku dropping nashi a ciki. So abu na hudu da ya kamata ku sani kamin mu fara practical din shine wa zai iya survey? Wane ne zai iya survey? Kowa ma zai iya survey. Kawai abin da kake bukata kamin ka fara survey shine ne a ce kana da smartphone, wato Android, ko kuma kana da iOS, irin iPhone kenan dai. Kana da wannan, shi kenan kawai. Sai internet connection.
Internet connection. Sai kana da internet connection. Domin menene? Za ka yi amfani da internet ne ka yi answering wayannan questions din, ko kuma za ka yi amfani da data ne ka yi answering wayannan questions din. Sai abun da kake needing na ƙarshe kamin ka fara survey shine VPN. Saboda kamar yadda na gaya muku, Turawa ne za su riƙa asking question din. So wannan survey da kuke ga ana yi ko ba wai survey ma 'yan Najeriya ba ne, a'a, survey ma Turawa ne. Sai 'yan Najeriya ko kuma 'yan Afirka suke amfani da VPN domin me? Su kasance kamar su ma Turawa ne, suna answering questions din, ana biyan su. An yi creating surveys din ne ma Turawa. Kai dan Najeriya yanzu kai survey din, you are not qualified, bai kamata ce ka yi survey din ba. Amma menene? In kai amfani da VPN, za a yi tunanin cewa kai ma dan ko kuma kai ma Bature ne, sannan kuma za ka yi answering question din. Amma wani irin VPN? Ba kowane VPN ke aiki ba. Akwai VPN dan kai amfani da shi za a yi disqualifying naka immediately, ko kuma za a yi locking account naka immediately. So da registration ake yi a domin kamin a fara survey din. So akwai inda ake samun VPN, akwai inda muke samun VPN. In kai joining wannan group din, still in akwai wani sabon VPN za a riƙa yi muku dropping nashi. Sannan kuma VPN din mostly premium VPN ke aiki, wato irin VPN wanda sai ka siya ne. Za a ga VPN, za a ce ma za ka sayi VPN na wata ɗaya, ce ma 30,000 da wani abu. So akwai number da zan yi dropping a wannan comment section din, a wannan description za ku ga buy VPN. Zan ma nuna muku shi practical yanda ake yi buy VPN. Instead da zaka je ka bata kuɗinka ka siya, ka ba da 10,000, 15,000 ka siya VPN, akwai wani number a nan zai riƙa baku VPN at the rate of 3500 naira per month. So kaga abu ne mai sauƙi. 3500 naira ɗin nan da zaka cire ka siya VPN ɗin nan wanda zaka yi amfani da shi domin ka yi survey, ina tabbatar ma cikin kwana ɗaya zaka dawo da kuɗinka. So ka gani, in a month kawai kana biyan 3000 naira ma subscription na VPN. Ba wai platform din ne zaka biya ba. Shi yasa na ce muku zaka fara survey ɗin nan ne ba tare da ka sa kuɗinka a ciki ba. So VPN ne zaka siya. Wannan VPN din premium VPN ne. Zan nuna muku yadda za ku samu VPN din idan mun je practical yadda ake survey din. So wannan VPN din suna ba da shi at rate of 3500 naira per month. So kowane month kawai za ka riƙa biyan subscription ne na 3500 naira, ba wai wani abu ba ne. Kuma indai har kana survey, wannan 3500 naira wasa ne a wurin ka. So da me? A rana ɗaya za ka dawo da 3500. Kaga 29 days din kana samun riba. So a taƙaice kenan. Abu na gaba da ya kamata ka sani kamin ka fara survey shine ya kamata ka samu ilimin survey. Me nake nufi da ilimin survey? Abin da nake nufi da ilimin survey shine kasance dai irin ka san duk wani question da za a tambaye ka, ka san ansan da za ka bayar. Ba za a je a tambaye ka shekaran ka nawa, ka je ka ba da shekaran ka 10 ko 11 ba, za a disqualifying naka. So a wannan bidiyon, Allah yadda, zan ba ku a ilimin da ya kamata ku sani game da survey domin ku yi ƙoƙari ku yi answering question din correctly, ku riƙa samun ana biyan ku. Kuma Allah idan ka bi steps da zan baka a wannan bidiyon, ina tabbatar mai Allah yadda ba wani matsala ba ne answering questions ko kuma ce ilimin survey din. So abu na gaba shine examples na survey. Surveys na da yawa, surveys na da yawa, ba wai survey ɗaya ake da shi ba. Wani zai iya ce ma akwai survey kaza, akwai platform da suke bada survey. Zan ba ku misali yanzu. Banki ai suna da yawa, bankuna na da yawa, ko akwai GT, akwai Access, akwai menene, kuma dukkansu suna da customer. So haka platforms na survey, akwai platform din da ake kira Cashew, akwai platform da ake kira Banana Box, akwai platform da yawa. Amma a wannan bidiyon zai focus ne a survey guda ɗaya. Amma idan kun yi joining wannan group din da na baku ɗin nan, Allah da za ku ga sauran surveys din. Duk abu ɗaya ne, sai dai method da ake bi ana yin su ne ba ɗaya ba. So amma a wannan abin nan, a wannan bidiyon zan muku example ne da wani irin survey wanda ya fi sauƙi kuma ya fi daɗi, an fi saurin biya. Ko yau yau ka yi survey din, za ka yi cashing out kuɗinka. Ko da $1 ka samu, za ka yi cashing out kuɗinka. Don haka kar ku damu ku yi tunanin cewa sai kuɗin ku ya taru kamin ku iya cirewa. Ko da $1 kake da shi, za ka yi cirewa a wannan survey da zan koya muku. So me ya kamata kuma ku sani a na gaba kamin mu shiga practical examples yadda za ka fara survey din? Duk wannan na kawo muku bayani ne saboda ka san me kake so ka yi. Ina fatan kun gane. So kamar yadda na gaya muku, surveys din suna da yawa, kuma in har ka fara da wannan, ka fara kenan. Za ka iya surveys kamar platform guda huɗu, biyar. Kaga a rana ma kila kana tashi da abin da ya tashi da 15,000 zuwa sama, mai karasa. So ba tare da na cika ku da surutu ko kuma bata muku lokaci ba, yanzu bari mu shiga practical examples yanda ake survey. Practical examples yanda ake survey. Ta yaya za mu shiga practical examples? So mu shiga cikin phone ɗina in nuna muku wani survey ne na ce za ku yi. Domin kamar yadda na gaya muku, kana needing smartphone, so zan amfani da smartphone ɗina. Kana needing internet connection, zan amfani da internet connection, zan kunna data. Sai me? Ina needing VPN, kana needing VPN, zan siya VPN. Ku ga yadda ake siya.
Abin nan, kamar da na gaya muku, suna bayarwa per month 3500 naira ne. Sannan kuma menene, zan yi downloading survey platform din da za mu yi amfani da shi as practical. In na yi downloading nashi, sannan me, mu yi survey, in yi registration, in nuna muku duk abin da kamata ku sani, sannan in yi cashing out, ku ga yadda ake cashing out. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye cikin wannan bidiyon.